Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da sake dawowa cikin labarinmu mai suna Labarin Fatima, wallafar Amira Alƙali, kashi na biyu. Wata murya ce mara daɗin saurara na ji ta ce, "Malam Habu, abin da nake so na gaya maka, idan har baka aikata abin da ƙungiya ta ce maka ba, to kana dab da tarwatsewa da rayuwar ahalinka gaba ɗaya." Sai na ji muryar kawuna yana cewa, "Wai don Allah babu wani aiki da za a sa ni sai wannan? Fatima fa yarinya ta ce, domin 'yar wajen ƙanina ne, kuma sannan mahaifiyarta ƙanwar matata ce. Ya za a yi na tunkare ta da wannan, kuma yarinya ce ƙarama, duka shekarunta ba su wuce 15 zuwa 16 ba. Me yasa kuke so na aikata haka a gare ta?" Dam dam, gabana fa ya fara faɗuwa. Me ake so ya yi min? Ba dai kashe ni ake so ya yi ba. Ya Allah! Ina cikin wannan tunanin wannan muryar ta sake cewa, "To shikenan, ka shirya ganin gawar ɗanka Umar Faruk ɗauke da munanan abubuwa. Ɗaya daga ciki shine za ka rasa mahaifiyarka, sannan za ka rasa duk wani iyalanka da ke cikin gidan nan. Ban ɗauke kowa ba, har da matanka. Ita kuma yarinyar da kake so ta tsira, ita ma ba za ta tsira ba. Kana so ka taimaki danginka, kana so kuma ka taimaki rayuwarka, kana so ka yi kuɗi, ka aikata abin da aka saka. Ai an baka aiki mai sauƙi Malam Habu, shawara nake baka, tun da ka riga aka fara da kai, to sai an gama da kai. Idan ba haka ba ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Ka aikata abin da ƙungiya ta umarce ka idan kana son zaman lafiya, Malam Habu." Wannan muryar tana gama fita, sai na tsinkayo muryar kawuna yana cewa, "To na ji, zan aikata," muryar shi cikin rawa. Jin haka ne yasa na ƙara matsawa inda suke. Nake hango su suna tsaye. Su su biyu ne, ɗayan ba zan iya kwatanta muku yadda kamanninsa suke ba. Sanye yake da baƙaƙen kaya, kansa yana ɗaure da jan ƙyalle, sannan shi kansa baƙi ne, wani mummunan mutum ne marar fasali. Na ji tsoro da ganin shi, sannan kuma na ga kawuna ya yi irin shigarsa. Kawuna ya ƙara cewa, "Ka ga baƙin sharri, wannan fishi da ɗaga murya da kake yi zai tasa iyalaina daga bacci, kuma idan har suka gane halin da nake ciki na shiga uku. Don Allah ka sassauta muryarka, zan yi abin da kuke so. Ba dai so kuke na farwa yarinyar nan ba, amma don Allah ku rufa min asiri, za ku bani abin da nake so, dukiya da kuma ɗaukaka da farin jini a gurin al'umma." Oh ha ha, wannan basamudan yayi dariya sai da ta ishe sa. Kawuna yana ta mishi magana yayi a hankali saboda za a iya ji, kuma maƙota ma za su iya jin mu, amma bai ji sa ba, sai ma ɗaga masa hannu da ya ce, "Kar ka damu, babu mai ji na. Ƙungiya ta bani kariya. Aikinka yana kyau. Ka fara kafin ƙarfe 3n dare ta yi." To a'a, na ga na duba wayan Nafisa ƙarfe 3. Yanzu ƙarfe nawa kenan? Kadda dai agogon ƙarya yake yi. Ji ne kawuna ya ce, "Na ji, yanzu ƙarfe 1:30 kenan, zuwa 3:30 in gama abin da zan yi." Yana faɗin hakan kuwa wannan mutumi sai ya ɗauko wani farin ƙyalle ya bashi. Na ji ya ce, "Wannan farin ƙyalle idan ka je inda yarinyar take, ka ɗaure mata baki da shi saboda za ta iya tona maka asiri. Idan har ta ka bari ta shaƙi ƙamshin da ke jikin wannan ƙyalle, ba za ta iya aikata komai ba har ka gama abin da za ka yi, kuma ba za ta iya cewa komai ba. Kai dai ka je ka yi aikinka, kuɗi da dukiya da ɗaukaka kamar ka same su ne." Godiya ya masa, sannan wannan mutumin ya ɓace ɓat, na daina kallonsa sama ko ƙasa. A firgice na ce la haula wala quwwata, na ma rasa ƙarashenta. Kawuna da ya juyo ya kalle ni a tsaye, ƙafafuna sai rawa suke yi. Bakina ya kasa yin shiru, in ban da rawa babu abin da nake. A taƙaice zan iya ce muku kamar wata mai rawan sanyi haka na koma. A tsawace ya ce, "Fati, me kike yi a nan gurin?" Ban iya mishi magana ba domin ba zan iya cewa komai ba. Yawa kusa da ni yayi yana cewa, "Uban me ya kawo ki nan da tsohon daren nan, Fati?" Na ɗaga baki zan yi masa magana. Ya sauke min lafiyayyun maruka a kumatuna guda biyu. Hakan ya sa na yi shiru domin wani irin taurari da na fara gani a cikin idanuna. Wannan ƙyalle da aka bashi, ina ji ina gani ya shaƙa min shi. Ina jin duk abin da yake faruwa kuma ina kallo.
Amma na kasa cewa komai, na kasa motsi, na kasa aikata komai. A haka a wannan zauren ya yi abin da zai yi, ya keta min mutunci na, ma'ana ya yi min fyaɗe. Hawaye suna zubowa a kan fuskata, bai ji tausayina a matsayina na 'yar ɗan uwan shi ba. Sai ma ci gaba yake yi da aikinsa. A raina na yi Allah ya isa kwando-kwando, Allah ya saka min abin da ya mini, Allah kuma ya bi mini haƙƙina. Amma a baki na kasa magana. Masu sauraro, ba zan iya komai ba domin kasancewar abin da aka shaƙa min, ina da tabbacin cewa akwai wani abin da aka shafa a jikin ƙyallen nan. Jikina ya mutu gaba ɗaya, sannan kuma bakina ya mutu, bana iya cewa komai sai dai duk abin da ya yi ya gama. Haka ya ta yi har lokacin da suka ɗiba masa ya gama, ya tashi ya bar ni a nan a yashi. Bana iya motsi barantana na tashi na taimaka kaina. A cikin zuciyata nake ambaton Allah ya taimake ni. A nan har asuba ta yi, hasken asuba ya fara yi. Amma babu wanda ya kawo mini ɗauki. Ina nan a kwance har na ji tafiyar wani da alama ya taho zai tafi, zai fito ne daga cikin gida. Kawuna ne dai, wanda ko kaɗan ba na son kallon shi a wannan rayuwar tawa. A duniya idan akwai wanda na tsana a yanzu shi ne. Yana zuwa ya kalle ni sai ya kama salati kamar bai san abin da yake faruwa ba. Nan ya shiga ya kira su Umma da Mama da su Nafisa, su Amir da Amira. Yana salati yana hawayen ƙarya. Ina ji ina gani aka ɗauke ni aka shigar da ni cikin gida. Ana ta sallame ana tunanin me yake faruwa. Umma ce ta ƙaraso kusa da ni sannan ta ƙara duba ni da kyau. Salati ta yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan malam fyaɗe aka yi mata. Wani munafikin ne mugu azzalumi ya biyo ta har zauren gidansu ya faɗa wa yarinya ƙarama irin wannan." Wuri-wuri da ido ya kama yi alamun marar gaskiya. Mama ce ta ce, "Malam, lafiyar ka kuwa?" Rarraba ido ya fara yana cewa, "A'a, to ta ya za a yi na sani bayan ina tare da ku? Ni ma ban sani ba, abin ne ya bani tsoro." Ya faɗa hakan daga jin maganarsa idan mai hankali ya ji zai ɗauka, zai san cewa ƙarya yake yi. Amma da yake dukansu ba su da hankali, ba su gano abin da ya kamata su gane ba. Amir ne ya zo kusa da ni ya zauna ya shafa fuskata ya ce, "Ki haƙuri Anti Fati, Allah ya saka miki koma wane ne. Ki tashi yanzu ki je ki goge jikinki, duk jini kin gani babu kyan gani." Kallonsa kawai ne hawaye ya ƙara zubo min, ba zan iya motsawa ba, ba zan iya yi wa kaina komai ba a halin da nake ciki a yanzu. Umma ce ta zo ta kama ni, ta shigar da ni ban ɗaki, ta haɗa min ruwan zafi, ta saka ni a ciki tana ta faɗa. Bayan ta gama, na ji daɗin abin da ta yi min domin na ji daɗin taimakon da ta yi min a lokacin da nake buƙata. Hawaye ne kawai ke sintiri a fuskata. Mama ce ta ce, "Kin ga Fati, idan za ki buɗe baki ki wa mutane magana, waye miki haka? Ko a cikin samarin naki ne 'yan iska latattu? Ko abin da Balarabe ya faɗa gaskiya ne a kanki? Ya ganki da wancan shashashan mutumin. Eh? Ki faɗa min gaskiya ko kuma in kashe ki kowa ya huta wallahi. Kin ga, Sa'adatu, ki yi haƙuri. Yarinyar nan ta janyo mana abin kunya a cikin garin nan. Ya za a yi ta aikata wannan mummunan aiki haka? Sannan a zuba mata ido ana kallonta kuma ta mutane shiru, munafuka kawai." Tana faɗin haka ta kawo min mari a bakina. Da sauri kawuna ya riƙe yana cewa, "Ku yi haƙuri mana, ba ku ga halin da take ciki ba ne ba? Ke Fati, ki faɗa abin da yake faruwa mana." Ina so na yi magana har ga Allah amma na kasa. Ko ɗan yatsa na bana iya ɗagawa kasancewar duk sun min nauyi sosai. Kawai hawaye ne yake ambaliyar zubowa a cikin idanuna. Na shiru haka suka gama bambamin faɗansu suka tsallake ni suka bar ni a tsakar gida. Na ci sa'a da aka gasa ni da ruwan zafi kuma aka min wanka aka canza min kayana. Sauran kayan nawa kuwa yarda su aka ina ji ina gani, aka ce babu wanda zai wanke shi har sai na ga dama na yi magana. Umma bata ji daɗin abin da ya faru ba da ni ko kaɗan domin na ga hakan a fuskarta. Allah sarki na faɗa a zuciyata, nan fa na fara roƙon Allah ya bani ikon yin magana da motsi. Allah Ubangiji ka saka min, wannan irin zalunci ne. Me yake faruwa da ni ne haka? Wai a ce ƙanin mahaifina shi ne zai aikata haka a gare ni akan duniya da abin da ke cikinta? Yanzu ko kashe shi za a yi, ai ba zai yi haka ba inda uban kirki ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake ta faɗa a cikin zuciyata, hawaye masu zafi suna zubo min. Ina cikin wannan tunanin ne da hawaye, sai na ji sallamar mutumin da ban taɓa tunanin zan sake jinta a rayuwata ba. Wato Umar Faruk, wanda shi ne kaɗai nake samun farin ciki a gurinsa a wannan gidan. Salamu alaikum masu gida. Gafara, gafara, gafara. Ga mutanen Abuja sun shigo Kano fa. Da sallamarsa ya shigo, dama haka ya saba yi, mutum ne mai barkwanci da son abin dariya. Da sauri mama ta zo tana cewa, a'a yaro kenan ɗan gidan mama. Yaushe haka a gari? Suka shiga suka tarbe shi, shi ko hankalinsa yana kaina. Da sauri ya ƙaraso inda nake, ya ajiye jakarsa a kusa da ni, ya tallafo kaina yana kallona. A rikice ya ce, Fati, menene yake damun ki haka? Me ya same ki? Ya na ganki a kwance? Me yasa ki kuka? Waye taɓa ki a cikin gidan nan? Ki faɗa min mana. Babu damar yin magana, sai dai na ji Umma ta ce, wallahi Umar ga ta nan, na rasa abin da yake damunta. Ɗazu da safe muka ɗauko ta a zauren gidan nan. Haka muka ɗauko ta caka-caka da ita, an samu wani marar imanin ya keta, bai bata ƙara sa maganar da za ta faɗa ba. Da sauri miƙe yana cewa, me kike nufi Umma? Ba dai fyaɗe aka yi wa Fatina ba? Eh, ta ce, sannan ta ƙara ɗago ni tana kallo na. Ta ce, wallahi na yi na yi ta yi magana, babu wanda bai magana ba, amma ta yi shiru. Kaga ko hannunta ma baya motsi. Ni tsoro nake ma kan in je wani abun aka yi mata. Wallahi ina son Fati, kawai dai son zuciya ne irin nawa da abin da ‘yar uwata ta yi min a kanta. Ka san lokacin da na yi aure, na kusa shekara 3 ban samu ciki ba, ita kuma tana yin aure ta samu cikin Fati. Nan fa ta fara min habaici. Ni wallahi wannan gori ne ya haɗa ni da ita yasa na tsani Fati tun tana cikinta. Amma tun da ta zo duniya na ji ina son ta, amma na kasa bayyana soyayyar a fili. Dan Allah ka shawo kanta, na ga tana jin maganarka, ta faɗa mana abin da yake faruwa duk mu fita daga cikin duhu. Jin maganar da ta faɗa ne yasa na ji sanyi a cikin raina. Tsugunnawa ya kusa da ni, ya ɗaga ni, na jingina a daidai ƙirjinsa, ya zamo mini bango na jinginar da kaina. Ya fara yi min magana cikin rarrashi yana cewa, haba Fatima ta, me ke faruwa da ke ne? Ki faɗa mana abin da yake faruwa. Me ya same ki daren jiya? Wane ne ya zo gidan nan? Wane ne ya miki haka? Ki faɗa min, wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare. In an yi haka ne don a raba mu, to ni da ke mutu ka raba, babu abin da zai faru da ke na guje ki Fati. Ina nan ina rainon ki, duk inda na je ina ba da labarin ki. Ya za a yi na zo na kasance ki cikin ƙunci haka? Fati, ki yi magana mana. Ya faɗi hakan hawaye yana zubowa a kan fuskarsa. Tausayi ya bani sosai, wata zafar soyayyar shi ta ƙara kama min zuciya. Rufe idona ne a hankali na fara kiran sunan Allah a cikin raina, amma ba zan iya magana ba, na rasa dalili. Gaba ɗaya na kasa yin komi. A haka muka wuni. Bayan kwana 2 da wannan abun, wani malami suka kirawo domin a tunaninsu shafar iska ce. Yana zuwa ya kama yi min ruƙiyya, amma babu alamar aljani a jikina. Sai ya tsaya ya ƙura min ido yana kallo na. Ni ma shi nake kallo, ban kau da idona ba. Sai ya ce, ku bani ruwa don Allah. Aka ba shi ruwa. Nan fa ya fara karanta ayar Alkur'ani mai girma. Bayan ya gama karanta Suratul Baƙara da Amanar Rasulu da kuma Ikhlas da kuma Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu, ya tofa a cikin ruwan, sannan ya ɗauko wani garin magani ya zuba a ciki. Ya ɗaga bakina a hankali ya zuba min wannan ruwan. Ina jin ɗacin ruwan a maƙogwarona, haka ya shiga cikin cikina. Yana shiga cikina kaina ya sara, hawaye suka fara sintiri a kaina, wani irin ciwon kai ya kama ni. Sannan ya yayyafa min ruwan ya shafa shi a fuskata tun daga kaina, kunnena, bayan kunnena, wuyana duka ya shafe min shi. Bai daɗe da gamawa ba na fara tari, ina ta tari. Tari nake ta yi babu ƙaƙƙautawa har na fara tarin jini. Hakan ya sa hankalin su Umma ya tashi. Ta zo take kallon shi tana cewa, me ke faruwa? Ya ce, da alama abin da aka yi mata ne yake fita. Ku yi haƙuri, ku ba ta lokaci. Bayan wani lokaci kuwa na yarda cewa Allah shi ne maganin duk wata cuta kuma shi ne maganin kowace lalura. Sai na ga hannayena na dama na ɗaga su kuma sun ɗagu. Sai na fara takawa a hankali na miƙe tsaye. Na ga na miƙe.
Zan yi tafiya ne abin ya gagara sakamakon wani irin zafi da na ji a ƙasa na. Hakan ya sa na rintsa idanuna. Da sauri Yaya Umar ya zo ya riƙe ni yana cewa, "Ya dai Fati?" "Alhamdulillah. Malam, kaga ta tashi." Umma ce take faɗin haka tana murmushi. Sannan shi kuma Yaya Umar ya ce, "Ki nutsu Fati, ki faɗa min abin da yake faruwa. Don Allah, kada ki bari sai an jima, yanzu nake so, yi magana na ji, za ki iya? Maganar ki ita kaɗai ce za ta fidda ni daga cikin zargin da nake yi wa zuciyata. Faɗa min." A hankali na kama kiran, "Yaya Umar, Yaya Umar, Yaya Umar." Na faɗi hakan kusan sau uku a hankali. Shi ma a hankali ya ce mini, "Na'am Fati, ina jinki, me kike so ki faɗa? Gani dai gani ina jinki, menene, menene?" Malamin ne ya ce, "Haba Malam Umar Faruk, kai haƙuri mana, baka ga halin da take ciki ba ne ba?" Juyawa ya kalli su Umma ya ce, "Am Hajiya, yarinyar nan da alama fyaɗe aka yi mata. Kuma an yi amfani ne da abubuwa wanda ni kaina ban gane mishi ba. Amma abin da na sani, Allah ya fi ƙarfin komai, gashi kuma Allah ya warkar da ita. Babu aljanu a kanta, amma fa sun so su shafe ta, Allah ne ya kare ta. Ni dai shawara da zan iya baku, ku kasance masu riƙo da azkar na safe da rana, na safe da na yamma, domin su ne kaɗai za su iya taimakon ku a wannan rayuwar. Duniya yanzu ta sauya, kuɗi kaɗai sukan iya sa mutum ya juya daga halinsa na ƙwarai ya koma halin banza, domin kuwa kuɗi shegu ne a wannan zamanin." Yaya Umar ne kawai ya masa magana ya ce, "Mun gode malam, na gode sosai, Allah ya biya ka, me kake so a baka?" Murmushi ya girgiza kai ya ce, "Babu abin da nake so ku bani sai addu'a kawai. Allah Ubangiji ya gama da mu, ya sa mu gama da duniyar nan lafiya." Tashi ya sallami malamin sannan suka fita. Sun jima ba su dawo ba, ni kuma ina zaune na kasa cewa uffan. Yana dawowa ya kalle ni, ya ƙara zuwa kusa da ni ya zauna ya ce, "Fati, ba ni labarin abin da ya faru." Daga kallon yanayinsa daga kwana biyu har ya yi wani zuru-zuru. Gayan nan da ake kira da Umar Faruk ɗan gayu, gaba ɗaya ya canza, ya yi wani zuru-zuru da shi. Hakan ya sa na ji tausayinsa sosai. Amma idan na faɗa masa abin da ya faru, ba zai yarda da ni ba, amma dole na faɗa domin tarwatsa ƙudurin kawu a kaina. Na buɗe baki zan yi magana, sallamar kawu ta shigo cikin gidan. Ransa a matuƙar ɓace, da alama bai ji daɗin lafiyar da na samu ba. Hakan ya sa ni kuma hawaye ya ƙara zubo min. Cikin ɗaga murya na ce, "Allah ya isa, ba zan yafe ba, duniya da lahira Allah ya bi min haƙƙina." Kowa ya juyo yake kallo na. Amir ne ya ƙaraso yana cewa, "Anti Fati, wai menene yake faruwa ne? Ki faɗa mana, me aka yi miki? Me yake faruwa? Naga kina ta kallon baba. Ko wani abin ya yi miki ne?" Kallon Amir ne, sannan na ɗauke idona daga kansa. Na kalli Yaya Umar na ce, "A yau zan faɗa muku duk abin da ya faru. Amma kafin nan ku faɗa mini wace ce ni? Me asalina? Me dangantaka ta tsakanina da ku? Tsinto ni kuka yi? Ko kuma 'yarku ce kamar yadda kuke faɗa?" Na faɗi hakan ina sauke idanuna a kan Umma. Umma da take share hawaye zuwa lokaci-lokaci, ta zo ta kama ni ta ce, "Me kike faɗi Fati? Ke fa 'yar ƙanwata ce. Ban gane ba, me kike nufi? Ni uwarki ce, wancan da kike gani ƙanin mahaifinki ne fa. Ƙanin mahaifinki ne fa. Amma zan baki labarinki, zan kuma baki tarihin iyayenki. Ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka, kin ji? Amma sai kin faɗa mana abin da yake faruwa. Ni ma sai in gaya miki wace ce ke." Ajiyar zuciya ne sannan na ce, "Umma, kin tabbata abin da na faɗa za ki yarda da ni? Kuma kamar da kika faɗa, idan na faɗa miki gaskiya za ki faɗa min asalin tarihin iyayena ko?" Eh, ta ce mini, sannan ta ƙara gasgata min za ta faɗa min gaskiya ni ma idan har na faɗa mata gaskiya. Kallon malam nai a lokacin zufa ta cika mishi riga, wata tana kwararowa daga saman kanshi, yana kai hannu yana sharewa. Kowa ya fahimci halin da yake ciki amma babu wanda ya bi ta kansa. Yaya Umar kam ya gama sarewa da al'amarin. Matsawa kusa da ni ya kama kafaɗuna guda biyu ya kama jijjiga ni yana cewa, "Fati, ki yi magana idan ba so kike na haukace ba. Me yake faruwa ne haka? Eh?" Ya faɗi hakan ran shi a ɓace, muryarsa a saman kaina. Rintsa idona ne na ce, sannan a hankali na ce, "Yaya Umar, duk tasowata da ni a gidan nan, kai kaɗai ne ka nuna min soyayya da ƙauna. Hakan ya sa na shaƙu da kai sosai da sosai.
Idan na faɗa maka gaskiya za ka yarda da ni? Kuma ba za ka juya min baya ba, ba za ka ɗauke ni maƙaryaciya ba, ba za ka ce na ci amanar ka ba. Ina so ka yarda da ni, babu abin da zan faɗa na ƙarya a cikin wannan abin da zan faɗa maka. Da sauri ya ɗago fuskata, hakan ya sa na buɗe idanuna muka haɗa ido kuwa. Muka ƙura wa junanmu idanu. Ni kaɗai na san yanayin da nake ji idan ina kallon idanun Yaya Umar. A hankali ya ce, "Na yarda da ke Fati, tun kina tsummanki nake ƙaunar ki. Ki faɗa min me ke faruwa, babu abin da zai sa na guje ki, kin ji?" Sauke ajiyar zuciya ne sannan na ce, "Jiya da daddare." Ke, da Allah malama, ki mutane shiru. Kai, wannan rashin kunyan yayi yawa haka. Ban ga maka daina shishgewa yarinyar nan ba, aure da kai ne da ita babu, wallahi ba zan aura maka yarinyar nan ba, ka ji ko? Malam Habu, Malam Habu ya faɗi hakan. Domin a yanzu na daina ce mishi kawuna domin bai cancanci wannan sunan ba. Ya faɗi hakan yana wani borin kunya. Da ƙarfi na ce, "Saboda ka san abin da zan faɗa ba alkhairi ba ne a gare ka. Ba su iya azzalumi mazinaci kawai. Shi ne ya mun fyaɗe jiya da daddare akan yana so ya yi kuɗi saboda ƙungiya sun sa shi. Ba gashi nan dai Malam Habu ɗan ƙungiyar asiri ne, shi ne kuma mahaifinku, shi ne kuma mijinki Umma." Shi ban ƙarasa ba na ji wani shu'umin mari wanda ya sa ni ganin taurari na kasa bambance rana da kuma inuwa. To masu sauraron mu, ku biyo mu a kashi na uku don jin abin da zai faru. Na gode.
Kaddara rubutu take, faruwar ta wajibi yake, za ta bi ka ko ka fake, ba ta gane kuka kake.
Dama mafarki nake ga zuciya ta ke, so yayi man fuffuke, sai ka ce fimaki.